Shiryawa.
Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu mai taken In Ka Ji Wane, 'yan Hausa ku ƙara samun ba banza ba. A yau shirin In Ka Ji Wane ya kamo muku wani babban kifi. A cikin kifayen ma kun san hawa-hawa ne, to wannan shark ne. Bari in je in ɗan sha ruwa, sai in zo in gabatar muku da waye baƙon namu na yau. Masu kallo da sauraron mu, baƙonmu na yau ba kowa bane illa Honorable Aminu Suleiman, DG Tinubu Support Organization, kuma kwana-kwanan nan shugaban ƙasa ya sake naɗa shi Board Chairman, Governing Council, Federal College of Education and Technical, Kena. Kiyana ne ko Kena? Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi, sa barkanmu da kasancewa da kai. To, da fatan mun same ka lafiya, kuma muna godiya da lokaci da ka bamu. Sa da farko, da ni da masu kallo da saurare za mu so mu san ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka, yadda aka taso aka yi makaranta da gwagwarmaya da aka yi ta rayuwa kafin aka zo matsayin da Allah ya kawo ka a yau.
To, zan ce ni mutumin Birnin Kebbi ne a Kebbi State. A nan ne primary ɗina da kuma karatu na ne tsakanin Birnin Kebbi, lokacin ana Sokoto da Birnin Kebbi haɗe. Kuma ni je Kaduna Polytechnic ne HND ɗina. So alhamdulillahi, daga nan dai da muka ga cewa bari mu ƙarasa jihar Lagos, wanda muna ganin duk ɗan arewa yana ra'ayi ya koma Lagos ya kasuwanci. Yana iya tunawa tun lokacin ƙaramin tarihi na zan ba da lokacin 1991, 92 da Abiola ya takara na shugaban ƙasa. So tun lokacin da ke ra'ayin zuwa kusa ga Yarbawa, muka je muka gidan shi a nan Ikeja. Ina iya tuna ko wani tsoho da ake ce ma
Shi gidan wa kenan, Abiola?
Gidan Abiola a nan GRA Ikeja. Ya fito shi da Baba Gana Kingibe, an haɗa su su takarar shugaban ƙasa. Ni je gidan shi, ni ce mishi ni daga jihar Kebbi nake, kuma daga Emir Palace of Gwandu, an ban takarda in kawo mishi. Ya ce a Ali ya je ya taɓa zuwa Kebbi sauransu, amma yanzu za su je Victoria Island wani taro, amma in samu yaron shi wanda ke Kola Abiola, shi ne yake DG na kamfen nashi. So a lokacin nan dai shi shugaban ƙasar na yanzu, shi Bola Ahmed Tinubu, suna tare da Abiola. Muka je muka samu Kola GRA, daga nan ɗauke muka je can Victoria Island. Ina ya tuna shi Olusegun Osoba, shi ma lokacin yana gwamna na Ogun State. So lokacin duk mata da su. To alhamdulillah dai shi zan ba da ƙaramin tarihi na zama na a Lagos. Daga nan kuma shi wannan minista na defense Badaru, lokacin nan akwai wani kamfani da muke harkar motoci da shi, ana ce mata Lamis, wanda ke shi ƙanin mahaifiyata, shi yake a lokacin yake da ofis a wurin nan, a nan 29 Bama Road. Badaru ya zo, suka haɗa hannu, sai suka haɗa zuwa Holland suna siyan mota. Kafin dai shi ma Badaru ma ya zo, shi uncle na ya riga Badaru zuwa Holland siyan mota. Daga nan dai Allah haɗa jinin su, sai suka dinga zuwa suna shigowa da tourist ana saidawa. Tun ana zuwa ana siyo mota 20, mota 10, mu kuma muna clearing ana saidawa. Sai shi kuma Badaru Allah ya bishi arziki, sai aka jirgin ruwa na mota. So abin da ke burge lokacin da muna yara, idan muka je za mu ga motoci daban-daban cikin jirgin ruwa. Sai don saboda sun ɗauki kusan wata 3 kafin a kawo su cikin ruwa, sai mun danna faɗin, in muka ji mota mai sai mu tuba.
A can Lagos.
A Lagos kenan, cikin jirgin. Sai mu kama cikin jirgin kasa na da tsayi-tsayi a ciki, akwai motoci a ciki. Sai mu kama juya haka, mu kama juya haka, sai mu fito wajen mu aji, sai wadar direba sai su ɗauka. To a lokacin dai muna nan muna ɗan kasuwanci da Yarbawan da Hausa ma tare. Daga nan kuma sai Allah ya taimake ni, sai na saba da shi shugaban ƙasa na yanzu, Bola Ahmed Tinubu. Ya fara zuwa gidan shi da wasa-wasa Allah ya haɗa shi.
Shin har yanzu abokanai da aka taso da su Aka yi irin wasan ƙasa ɗin nan na yarinta. Shin har yanzu ana mu'amala ko kuma dan wani lokacin zaka ga ana cewa in mutum ya kai wani matsayi sai ya manta da baya.
Ƙwarai da gaske. Shi A kin ga ai shi gwamnan Sokoto na yanzu, Ahmed Aliyu, shi ma abokina ne, kuma har yanzu muna tare. Zan ce kuma akwai abokan mu dama yanzu a nan Abuja suna aiki a NNPC, wanda kuma dai waɗanda ba su samu ɗaukaka irin namu ba, su ma tare da su. So gaskiya mu ni ba da irin aƙidar cewa wai don baka da shi ba ni tare da kai. In ni je Kebbi kuma dai su ma ƙannena ma haka nake tare da mutane. Su har yanzu muna tare da abokan mu, gaskiya ban ba su ba.
Shin kwatsam sai muka ji an ce kai ne ka sai ma shi shugaban ƙasa mai ci a yanzu, Bola Ahmed Tinubu, tikitin tsayawa takara. Amma kafin ka bani ansa, bari mu je mu ɗan sha ruwa, in muka dawo shirin zai ɗora. Masu kallo da sauraron mu, bari mu je mu ɗan sha ruwa, in muka dawo shirin In Ka Ji Wane zai ɗora. Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke katarin kallon shirin In Ka Ji Wane, muna tattaunawa ne da Honorable Aminu Suleiman, DG Tinubu Support Organization, kuma jagaban Gwandu, kuma shi ne
Attorney Awe.
Attorney Awe Kingdom.
of Akure Kingdom.
Wato ana nufin sarkin samarin a Awe Kingdom.
Akure.
Sannan Akure, sannan shine Oyi Ihutu of Idoma Kingdom. Wato abin da yake nufi da yaren Idoma, waɗanda mutanen Idoma suke so, suke ƙaunarsa. To ranka ya daɗe, gashi kai ma ana ta ƙaunarka, gashi kuma kwatsam ka sai wa shugaban ƙasa tikitin tsaya takara.
Ai ni ban cewa na siya saboda uba ne a wajena. Saboda mutane yanzu suka san Bola Ahmed Tinubu, saboda Allah ya mishi arzikin da ke da shi yanzu. Saboda shi yasa hoto ba ya ƙarya. Shi yasa idan ga mutane wurin Bola Ahmed Tinubu sai dai ya ƙyale su, sun san sun gan shi ne da Allah ya riga ya mishi arzikin shi. Wanda ke san shi ma mai arzikin ne jima. To amma tun ina shekara 33 da 4 muke tare da shi, har yau ina shekara 55. Kusan shekara 20 muna tare.
Ishirin da ɗaya haka.
Muna tare da shi. So mutumin da lokacin zan ƙara ba da ƙaramin tarihi a san dangantaka tare da shi, ba wai kawai yau aka fara ba. Ina iya tunawa akwai wata mata da take aiki a Lagos, tana harka na property. Lokacin yana zuwa gidan Atiku Abubakar, a nan lokacin Obasanjo yana shugaban ƙasa. Sai wani ya zo ya same ni, tare da Aminu, ya za ma Atiku Abubakar magana da Allah a samu Bola Ahmed Tinubu. Wannan magana ke gaya miki yana gwamna kenan 2004. Za mu zo a same shi da Allah, tana da issue na hili a Lagos, kuma ta yi ta yi ya ƙi ba da approval, amma an ce in Atiku Abubakar mishi magana zai yi. Sai kawai ni mata akwai mutumin da ya fi Atiku daraja a wurin Tinubu kuma zai yi. Ha, a lokacin nan haka ce Atiku ne mataimakin shugaban ƙasa, kuma kullum yana gidan shi. Nace ni na san akwai zarumai wanda ke masu faɗi ne, wani kawo na ne ke gare ni. Ni same shi a Kaduna, na ce mishi kuma ba kowa ba ne, kuma ni same shi, ni ce shi ne su ɗan Umar wanda yake tsohon gwamnan Kaduna, wanda ke wa all family friend da shi. Ni ce mishi ranka yadda akwai ina son je Lagos wurin Bola Ahmed Tinubu. Ya ce ai ku kaga ina ta neman shi da ya zama gwamna ba same shi ba. Ya ce amma me zan ba shi kyauta, Aminu? Ya ce to ai ranka yadda ma da jiminoni ka ba shi. Ya je ya samu jimina guda shida ya ban da yana son mutane sun cewa ba wai kawai an gani da Bola Tinubu ne yau. Saboda ke ce yaran da suke tasowa na zamani mu koya musu darasi cewa ka yi biyayya kafin ka zama daki inda Allah kai ne zuba zuwa ne. Ni je shi minista Fashola yana chief of staff. Lai Mohammed ya je minista na information na Buhari, shi ma ya Tinubu ya tura shi zai takara a Kwara. Ni samu Bola Ahmed Tinubu, ya ce ranka da ga jiminoni guda shida. Ya ce ai ko zai aika su a gonar shi. Tun a lokacin nan dai muka kulla wannan zumuncin har yau ɗin nan muna tare.
Ya zama baba kenan a gare ka.
Ya zama baba. So magana ba ce wai mutumin da ya taimaki rayuwanka, ‘ya'yana kuna gani a kwanakin a Saudiya, na je aikin umara ne tsaye da shi kusan minti 15, ta ba shi kyautan agogo da sauransu. So wannan magana shi ya ba da kuɗin sunanta. So magana da mutumin da yake zama kamar mahaifi a wurinka, so baka da baki kai mashi gori ka sai mashi bom. So ya kare abu ne na mutane suke cewa wanda yake Komai tsakanin mu shi ba sai an bincika ba.
Kusan zaka ga ana faɗan, ban katse ka ba, Your Honorable, ana magana kan cewa shi His Excellency, wato Ahmad Bola Ahmed Tinubu, kusan zaka ga yarurruka da yawa kamar yare ne su, shi kaman ba shi da wani ƙabilanci haka. Zaka ga Hausawa da yawa za su ce sun rayu da shi, Inyamurai, kowane yare. Shin haka ne gaskiyar lamarin ko ya?
Ai kina ganin a Najeriya na ba na son alfahari ba. Ba irin Ahmed Bola Tinubu da ya gina mutane. Kuma ɗan amana ne. Kin ga dai Atiku Abubakar da ke kokowa da shi yanzu, zan fara muku da shi. Da aka walakanta shi a PDP, shi ya baya ticket. Ai na zan president ya haƙura. Ya ba shi kuma ba shi kuɗi. Ya faɗi ku zaɓe. Nuhu Ribadu da Sam Adama sun ba ticket. Yana muke wasu gargaɗi su yi hankuri ya ƙare. Mutumin da ya musu ɗauki. Yana zama president wai ba su nashi slot da Nuhu Ribadu da Atiku Abubakar, ga shi na a media kowa na gani ba ƙarya ba ne. Su mutumin ne abokin mu ne arewa, balle ni ma ga tana ƙarfi na zama aya ga mutane tun da gashi na zo na tare shi. Kuma kwanakin nan da aka zo magana appointment, ni ce ni abin da ke addu'a nake so mishi addu'a Allah ya sa ya succeed ne, ƙasa ana cikin damuwa. Kuma abin da gargaɗi ga jama'a, wannan magana yunwa da ake ta yi ba wale Asiwaju ba ne. Asiwaju wata 9 yau shekara ɗaya babu za a ta gyaru. Ƙoƙari in ba ina alfahari ba, inda ba Asiwaju ne zo yanzu nan ba, da wannan mutane a zaluman da suke zo shiga, wallahi tallahi da sun gudu. Amma saboda Allah ya bashi idea, tsohon ɗan siyasa ne, sannan tsohon mai arziki ne ya kirkira ƙasar nan. Da sai mu gogo muza ya sa muke gargaɗi, akwai sanatoci suna karɓar kuɗi, akwai 'yan majalisu suna karɓar kuɗi, akwai chairman local government suna sa kuɗi, akwai gwamnoni su ba talakansu kuɗi. Ka azama shugaban ƙasa lodi. Su ma idan abin da a hannunsu idan suka ba jama'a zai ji hannunsu. To muna ƙara gaya waɗannan mutanen guda uku, guda huɗu, da gwamna da sanata da 'yan majalisu, akwai hakkin mutanen su, su ba su body rage mace shugaban ƙasa.
Da kake cewa a ba su, ranka ya daɗe, an ba su ne su bayar?
A gashi nan kina gani suna ga budget ɗinsu. Ai ba wanda ya shigo bai da salary. Da kuma kwanakin nan yaran matasa kamar irin yaran yan Rufa'i da yaran Shagaya sun ce ba za su hau mota mai tsada ba. Kina ga shi ce saboda talakawa na wahala ba za su shiga SUV ba. So na ji abin da yaran suka yi. To yaran nan sun yi ƙoƙari, manya sun ƙoƙari, yaran ƙanana suna cewa ba su hawa mota mai tsada saboda talakawa suna yunwa. Kuma muna labarin cewa akwai wanda suke zakkuwa 'yan siyasa, sannan muna gargaɗi ga mutane da suke son suna zuwa suna gargaɗi suna sai abinci suna ɓoyewa saboda a ƙara yunwa a ƙasa.
Su ƙara masa farashi.
To sun Allah zai kama su, kuma ba saboda jama'a suke ba, suna yi ne saboda su ci al'umma. Allah zai tona musu asiri kuma Allah na ganin su. Yasa duk wanda ke ganin mulki ganin Asiwaju ba mai son shi. Kwana 2 a tura kuɗi ko sati ɗaya ba ka tura kuɗi, amma Allah ba shi su ana jihar Allah kenan. Kuma muna mashi addu'a mu in Allah ya so yadda shi ya shiga takwas.
Shin wane irin halaye za ka faɗa tun da ka shigo da wannan zance na shi His Excellency shugaban ƙasa? Waɗanne irin halayensa za ka faɗa wanda mutane za su so su ji cewa shi mutum ne na gari mai kaza mai kaza? Amma kafin ka bani ansa, ranka ya daɗe, bari mu ɗan jiƙa maƙoshi, in muka dawo shirin zai ɗora. Masu kallo da sauraron mu, bari mu ɗan je hutun kurɓar ruwa, in muka dawo shirin In Ka Ji Wane zai ɗora. Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kawai katarin kallon shirin In Ka Ji Wane, wato muna tattaunawa ne da Honorable Aminu Suleiman, Tinubu Support Organization, jagaban Gwandu. Kai, sarautun nashi da yawa, ranka ya daɗe. Mutane suna, ni na ji wata magana bambara kwai. Mutane suna ta kukan yunwa a ƙasa, kuma ni yau kana bani wani labari kan cewa mai girma shugaban ƙasa yana iya yinsa. Shin a ina gizo yake saƙa ne?
Abin da muke gargaɗi da ma ke san kusan shekara 5 muna wannan tafiya na shi. Zan ce ni in ban zama na ɗaya ba, zan zama na biyu akan tafiyar Bola Ahmed Tinubu. Saboda ya sake ga kowa na ganin in ni magana za ka ce akwai masaniyar shi. So Allah ya taimake ni, wannan ziyara na kawo a nan garin Kano kwana 3 zuwa 2, Na zaga wurin 'yan kasuwa saboda maganar yunwa da ake magana ya damu jama'a, kuma sannan mun san cewa a yankin arewa ba irin cibiya irin Kano. To gaskiya jiya a wannan lokacin babu inda ba shiga cikin kasuwan Kwari ba, na zagaya wurin 'yan kasuwa. So kuma muna jin wasu labari da ake yi cewa 'yan siyasa da waɗanda ba su goyon bayan gwamnatin shi Bola Ahmed Tinubu suna sayan abinci suna ɓoyewa. So su tsoraci Allah, wadda mutumin da ƙasa ba ya ci gaba shi ba, kawai saboda ɗaya shi mulki yake ƙazan shi ya sai abinci saboda a ɓata mana suna. Saboda wannan gwamnatin, mutumin da ya zo wata 9 zuwa shekara 1 yanzu ga ai za a ɗan bashi lokaci a gani, kuma bakin gwargwado irin abin da ya gudanar su yanzu ga cikin wannan shekaru kowa na gani. So gaskiya muna musu gargaɗi, idan ba su daina ba mu za mu nemo su insha Allah.
Shin wani mataki kuke shirin ɗauka akan irin masu wannan ɓoye abinci?
Ai insha Allah, ai kisa ba a faɗin matakin, za a ɗauki mataki na gini, za a ɗauki mataki a kansu, saboda ai mun fara samun labarin su cewa suna zuwa suna sayan abinci suna ɓoyewa saboda talaka su yi yunwa. Me amfani wannan rayuwa? Bai da amfani. Ku ji tsoron Allah, za a buga samu Allah. Mutumin nan ƙoƙari yake, ba abin da ya tuno, ba ya buƙatar komai a duniya, komai Allah ya riga ba shi. Ni ba taɓa ganin shugaban ƙasar nan ma Allah kawai jira kawai yake yi ya mulki ba, amma in dai abin duniya ni ne ka ga muku cewa Tinubu abin duniya ba ta dame shi ba.
To duk maganar da ake ta cewa suna ta kwashe kuɗi, makarraban gwamnati, Tinubu yana ta kwashe kuɗi yana siyan gurare a ƙasashen waje, duk labari ne kenan.
Yanzu ma suna ta magana cewa wai zai sai jirgin sama, zai sai kaza. Akwai jirgin sama, zuwa aka yi a gyara shi a dawo da shi. Bai yiwuwa a ce shugaban ƙasar Najeriya in dai nan garin ga Kenya, Nijar da Senegal da ƙauyuka zuwa jirgin sama. Don Allah jama'a ku dinga irin wannan su kuma surutu nan. Abin kuma ne gare mu a ce wai Najeriya ba ta jirgin sama. Mun kwanakin nan mun gidan rediyo ana magana wai zai jirgin sama, shi da vice president. Nan Kwatano suna da jirgin sama. Jama'a, Najeriya kuma mun koma baya. A ce shugaba zai je taro na ra'ayin duniya bai shiga jirgin sama. Don Allah jama'a ku dinga duba abin da ya kamata. Duk waɗanda suke yan PDP da masu suke maɓannan nan, kuma Allah zai samu musu asiri insha Allah.
Wato duk dai kawai labarin ƙanzon kurege.
Ai ba 'yan siyasa ne suke bata abubuwan nan, kuma ba 'yan siyasan ba wanda ba su ci gaban ƙasa. Ni ina ƙara gaya muku, Tinubu yana da ra'ayin ƙasar na zuciya, kuma yana ƙara gargaɗi ai haƙuri akan abin da Allah zai mishi, saboda ya a Lagos State. Ina iya ƙara gaya muku kullum abin da nake gaya muku, da yana gwamnan Lagos, ruwa mu muna Lagos tare shi, idan aka yi damar irin wannan lokacin ruwa sai sun kai wurin NTA, ba mutum baya ganin gaban shi. Obasanjo sai ya ɗauki kwangila ba abokin shi Tony Anenih mai mutuwa, yana minista na abin nan na works, ya ɗibi ƙasa ya sa. Tinubu ya ce mishi, Obasanjo, wannan ruwan an tsaye da su a America, wannan ruwan an tsaye da su a Dubai, ni ina da kamfani za a tsaye da ruwan nan, amma ba hurumi na ba ne tunda under federal ne. Obasanjo manta shi. Da taimakon Allah, Umaru Yar'adua zai bar kujera da wata 5 ga ya rasu, ya ba shi approval. Yau ɗin nan ga mu duk muna raye, Umaru baya raye, yau akwai hawa 150 a kan teku. Saboda Bola Ahmed Tinubu, shi mutumin da Allah ya ba mu irin wannan mutum bai haƙuri shi mana, akwai mashi baya. Yau wurin yan kuma tourist, yau in ki shiga Lagos kin so ki je ki kalli ruwa, sai da Bola Tinubu yake. Wannan ruwan ya tura su kusan 40 km away. Wasu kuna ganin minista na works Omehia, muna tsara mishi da shi da Wike, ya yi coastal road daga nan haka da cikin ruwa, wanda ke duk ajanda na Bola Ahmed Tinubu. Abuja nan da muke ciki, ke na Abuja ke ma ke gani, Wike in the less than shekara ɗaya an haɗa hanyoyi ko ina. To jama'a su yi hankali da Allah, mu kama su mutum banza ba, mun san da muka kama su. Su yi hankali.
Shin me gaskiyar lamarin da ake cewa Tinubu koyaushe kamar ya tsani yankinmu na arewacin Najeriya, kullum yana son ya kamar ana dulmiyar da mu, mu sha wahala, mu sha yunwa, me gaskiyar wannan lamari?
Mu muna tare da shi, za mu wata mu yan arewa ne, mu yan arewa ne, ba za mu yadda ba. Wannan magana kai na yan ba su ci gaban ƙasa, muna gaya musu su yi haƙuri, shi haƙuri mutumin nan da Allah ya kama da shi. Sai irin wannan mutanen a history duniya Allah baya su da yawa, 100 years in life. Shi Tinubu aka Allah ya kawo shi, a bari shi muna aikin nan a irin wurin da Allah ba shi ya ƙare sannan shigo. Amma mutum ne ba ina son mishi kamar ba, ni na san shi, na san yana da son Najeriya ci gaba.
Shin wani irin halayensa za ka faɗa wa mutane domin mu ma mu sani cewa ga irin kyawawan halayen shi?
Halaye ba gani ina tare kuma ina Bahaushe tare shi ya wuce halaye. Kana Bahaushe ka gidan Bayarbe kuma ya ɗauke ni kamar ɗa. Ina baka labari da nake jin daɗi abin da ya mu da irin wahala ga da ni mishi na campaign. Ina South Africa da vice president, mun je BRICS Summit, sai ya kira CSO ya ce tun da aka koma gidan da bai ga Aminu ba, a kira ni. Ina shigowa muka sallar Juma'a da shi a masallaci a Sunan State House. Kowa ya tafi, tun da shugaban ƙasa bi gaba mai kiranka. Ya juya haka bai gani ba, sai ce ma ɗan uwana yana nan wurin, kowa san shi, shugaba shi ma Bahaushe ne, kuna ganin shi. In kuma akwai wani ra'ayi na banza ba zai kawo shi kusa gare shi ba. Har yanzu ya gade shi a gidan kuma ya bar shi. Ya sa shugaba ce ka gana kiranka. Muka shiga ofis ɗin shi, ya cire babbar rigar shi aji, sai ce, "Aminu, this is the table you are fighting for. Thank you very much." Wallahi ba a bani appointment ba, an yi appointment na minista mara na bacci. Ya ce ga tebur da ke kokowa na shi a cikin ofis ɗin shugaban ƙasa. Duk duniya inda kake kuma kana Najeriya, duk inda kake a garin ku na kake so ka je wani ofis. Sai yi min godiya, ya ce ya gode da effort da ni. Ya ce ka za ka ji surutu daban-daban, ana so a bani mukami, kai ka san abin da dace da ni, saboda na tashi a gidanka. Ya ce babu komai. To wannan abun da ya karama ni ɗai, wallahi hajjani ya yi min komai. So kin ga mutum ne kuma sun faɗa wasu tsohon shugaban ƙasa. An taɓa mu labarin akwai tsohon shugaban ƙasa da wasu mutane suka wahala suka je wajen shi, aka ci abinci, ba ya bai gane shi ba. Mutumin zai ji kunya, za su miƙa ce ranka ne, ni ne. Ya ce ana gane ka. Mutumin da addini yana kuma ya mutu saboda ya ga wahala, ya kashe kuɗin shi, bai samu godiya ba. So mun abin da Bola Tinubu haɗiyar zuciya.
Wato haɗiyar zuciya yake
Saboda na wahala, na kashe dukiyata, na zo na same ka, na ce gani, ka ce ka ba gane ba.
Baka gane ba.
A sai faɗi mutu dole. To amma ni kinga abin da ya min, ya kira ni ofis ɗin shi, ya yi hoto da ni. Ke ma baki wani labari ko ina su kira tambaya na harin shi. Da ya je meeting a Riyadh, sai yana presidential na Saudi Arabia gaba gaba. Sai na kira shi, ya ce shigo. Sai da ya ga cewa tun daga shi zai wuce bai hoto da ni ba. Tun da aka kwana biyu yana huta, sai ce jira shi, sai shiga ɗaki. Sai CSO suka ce baba na son ka aiki tun kwana bisa jikin jallabiya yake. Nan take saka shi. Sai ce no, na son ka hoto da ni a Makka. Ba ba kuɗi ba, amma irin wannan abubuwan ina son ga maka shi kenan.
Mutuntawa. Mutunta ɗan
Muka zo muka yi hoto da shi saboda ma shi na murna, sai ga gwamna na zo Bagudu. Ki san shi, minista na budget. Ya shigo, ni mishi ranka da ga gwamna na, ya ce a Aminu, ka riga ka hoto da shugaban ƙasa, ni waye ne? Sai ya ce Bagudu, come and snap with Aminu. Wallahi saboda Tinubu na murna na zo ga Bagudu, sai ya zauna gehe. Sai Bagudu ya ce ranka da kai haƙuri, kai ne shugaban ƙasa. Ya ce Aminu is my son, let him stay for the middle kill na ce wallahi. Shi ne sai Bagudu ya ce bai dace ba, za a gani a duniya. Shi ne sai aka sarƙaƙi aka wannan mutum. Ya kana yana cikin tare. Ba mutumin banza ba ne. Ba kuɗi ba shi ne kuɗi ba.
Mu'amala.
Shi sai ban na mai kuɗin shi ba. Har yanzu ne na shugaban ƙasa, in ne ga abu na shi na kashe shi kayan shi ba ni. Har yanzu ban na mai kuɗin shi ba. Kuma ya sani. Kuma yanzu haka na kusan yau ya ci duk juma'a ne sallar shi. Amma yanzu haka na sati 3 ban je ba. Kuma sai muna magana shi ina tattara shi. Suna ina jira gargaɗi sun wannan mutumin is a godsend. A hankuri shi. Allah shi ba shi tsawon rai, Allah muna mishi addu'a kullum. Wanda Muhammadu Buhari ya ƙare.
Lafiya.
Ya lafiya je Daura. Ina addu'a Allah ya gwada mana Tinubu ya ƙare sai ga duka kuma Lagos mu je mu gaisuwa. Allah kai mana haka Allah. Allah mu roƙe ka Allah. Wanda suke son shi ya mutu, Allah ya yi su. Allah ka kashi bakin su. Duk wanda ke mana mugun baki, Allah kuma mashi mugun bakin shi. Allah ka bashi da kawa Buhari, ka mishi duniya, kuma Allah ka bashi iko gyara ƙasar nan. Allah sai sa mana foundation. Wanda sa foundation a Lagos, Allah sai sa foundation a Najeriya Kano. Na ƙara magana ke
Yanzu wani kira za ka yi ga arewacin Najeriya, musamman yanzu da ake ta yaɗa cewa a fito a yi zanga-zanga saboda halin da talakawa suke ciki da yunwa da ake fama da ita a ƙasa? Wasu ma suna ganin ya kamata shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi murabus daga kan kujerar shi saboda wannan matsi da ake ciki. Shin wani kira za ka yi musamman ga yankinmu na arewacin Najeriya?
Ke Kwanakin nan ma ya kira ministocin shi, kamar shi minista na agriculture, Sanata Kyari, an raba tara 500 na shinkafa, wanda yake na so ya ci gaba da wannan abun duk bayan wata ɗaya saboda abincin ya samu ya zagaya. Sannan kuma ina gargaɗi da su 'yan siyasan mu wanda suke ganin cewa Kamar in suka ɓata gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, zai ba su hanyar za su shigo su gyara. So su gane cewa wannan abin da suke yi ba su yana yi saboda Allah ba ne. Suna yi don kansu ne, kuma tsoraci Allah. Amma idan mutum na ganin cewa shi ya iya cewa zai takara nan da shekara 2.5 za a fara kamfen. Ka zo ka tara jama'anka, idan Allah ya baka nasara sai ka zo ka gyara. Shi sa muke gaya masu yara matasa da kuma malamai. Malamai muna musu nasifa su yi mu ilimi. Abinda baka sani ba kada ka zo ka shiga akai ka are ka yi. Saboda kaga yanzu nan wasu sun yarda malaman arabu, wasu sun yarda sun ce a yi, wasu sun ce ka a yi. So abinda muke ba da muke gani mu su gane cewa su wanda suke cewa a yi, ni na gani illa wurin su. Abun mai kyau ne inda za a yi shi a lumana, a zagaya, ba bindiga, ba komi, ba makamai. Akwai mutane suna nan za su fasa shaguna. Abin da muke tsoron da zanga-zanga za a anshe shi hannun
makiyaya.
Ba a yadda wanda suke so su saboda Allah. Saboda wasu na sun tsaya gefe za su yi amfani da wannan, da zarar an fito za a fara fasa shaguna, daga nan ba a san da abin da tsaya ba. Kuma ce ba son zanga-zanga ba, amma su gane cewa fa akwai wasu mutane da suke bayan wannan abu sai su fi ƙarfin mu. Wannan abin da muke kuka yanzu, wallahi sai mu kuka da biya kana don ga nan a Sudan, ga shi nan a Kenya, yana tafiya da ƙasashe daban-daban. Shi ne muke kuka. Wallahi malamin da kake ta yawan kana barin nan ko kana wa'azin nan, wallahi idan wani yaƙi ba ka samu kai wa'azi. Wallahi ba ka wa'azi. Ba mu ce aka yi zanga-zanga ba, amma idan za a yi shi peacefully, amma wallahi akwai mu muna iya rantsuwa akwai wasu su hajiya ke da abun nan su sa abun ya zama masifa a Najeriya. Nan ɗin gaba mai zaman nan wani interview nake na shiga wani hali.
Allah kiyaye.
To Allah ya kiyaye. Su bar wannan magana cewa zanga-zangar nan akwai masu su bayan su ba za su samu a tara nan fitina sai wannan abu za su samu shigo. To su ba ƙasa ce gaban su ba. Malamai sun yi mu ilimi, mu ba malamai muke ba, amma tsoron Allah. Gobe lahira su Allah zai fara tambaya su gare mu. Su ne annabi ya ci za ta bi su. Baka da labari kamar magana da aka yi kwanakin nan na maganan gay.
Auren jinsi.
Auren jinsi babu za a yi dai Tinubu na sani. Da Kashim.
An ce ya ma riga ya rattaba hannu akan takarda.
Kashim. A shi sa muke ma shi minista na Minista na budget Bagudu.
Ya yarda da a dinga auren jinsi.
Ai Allah ya taimake mu, dan uwanmu ne musulmi, ya zo ya bayani da Hausa kuma an fahimta. Kuma yanzu haka ita jaridan Daily Times tana kotu za ka yi ƙara. An je an yi magana da bata dace ba. Malamai, don Allah ku taimake mu. Wallahi masifan nan ba mu son wallahi idan kuka yi wa'azi daga wurin ku nake zuwa. Muna tawa wannan ma Sheikh Jingir shi ma na Jos mun je ya bayani mai kyau. Ya ce ba magana auren jinsi. Babu za a yi wannan mutanen guda biyu da Tinubu da kansu goyi wannan baya. Da kuma shi ma speaker da musulmai. Wannan magana shi kuma mutane suke yi su ɓata mun gwamnati suna. Ya tsoraci Allah fa. Malamai ina muku gargaɗi, Allah ya maka san magana baka bari ka ba mun bari kai magana. Ka bari sai ka bincike. Ka gane gaskiya. Saboda in kai magana ana ji. Kuma in ra'ayi ne naka kake da saboda wasu mutane suna ba kuɗi, Allah ji ka maka. Don ka shiga hurumin Allah ka yi magana. Mun za mu ce maka kenan.
To kenan mutane su kwantar da hankalinsu cewa babu wannan magana cewa shugaban ƙasa ya rattaba hannu akan maganar auren jinsi.
Kwantar da hankalinsu. Su yi hankuri. Ya za a yi shi goyi bayan wannan abun don wannan magana ce a ɓata ma da gwamnati suna. Ai ni ce miki shi His Excellency kuma da minista na budget da wanda da shi aka ji aka Usman Galo ɗin ya shiga ya bayani da Hausa da ko ina gashi nan a cikin YouTube kuna gani kuma an fahimta. Kuma ita jaridar ta yi wannan magana tana kotu za ga ƙara federal government za su ɓata mun suna Daily Trust. So ai hankuri kada a je na a yin wani da yaran matasa a ɓata ma gwamnati suna kuma a kawo zanga-zanga. Wasu suna nan za su yi hijacking namu. Wallahi ba za mu zo da wannan interview ba. In kina Kebbi ko kana Sokoto kana Kano an gudu. Mu bari wannan abun yunwa ko lokacin manzo Allah ita sallallahu alaihi wasallam. Ko an malamai kuma faɗa muna.
Kuma kusan ana cewa
Lokacin manzo Allah yunwa. Su mun san mu za mana mutanen maza, mu mutanen maza da manyan da ƙanana duk ba su da gaskiya.
Musamman akan ce wannan yanayi da Najeriya ta shiga kusan duk duniya ne.
Duk duniya ne.
Kamar climate change ne.
Ai aji an ƙara magana idan aka ce Rasulullah an ƙare.
Sallallahu alaihi
Kan ki ƙara magana zuwa an ƙare. A lokacin shi muna da mu ba dai malamai muke ba. Aka ce aka zo aka same shi, aka ce mishi, "Ya Rasulullah, an je kasuwa abinci ya yi tsada." Ya ce gaskiya ne. To kuma a kuma yanzu mu da ma mutanen banza, I'm sorry, ba mu su ba mu abubuwan Allah. To abin da Allah ya ce ba yi muke yi ba, sai dai ma mu mu samu rahama Allah. Allah ya sauka.
Amin. Shin ranka ya daɗe, da kana yaro wani wasa ka fi son yi lokacin kana ƙarami?
Abin nan, basketball da volleyball shi ne game ɗina.
Masha Allah. Shin ya batun iyali?
A ina da mata guda biyu, yan gida duka birnin Kebbi da sauransu, da 'ya'ya shidda.
Shin wani irin abinci ranka ya daɗe ya fi son ci? Don kowa in aka ce honorable sai a ce to wataƙila da wasu ɗawisu kake abin nan.
Na so ne gaskiya vegetarian kuma salad da sauran, saboda gaskiya na fi son salad da kuma abincin wanda ke san kowa ɗan arewa dai, mutumin Sokoto, Kebbi to zai ce Tuwo da me da hura Da miyar sure.
Ya fi son tuwo. Miyar sure.
Ko ina na je duniya ina misa ɗin wannan abu, sai mun nemi inda Hausa suke su ci.
Haka ne.
To gaskiya shi ne zai traditional food da muke ta nema ko ina muka je.
Haka ne.
Amma ina gaya mutane kar a kawo wannan Bayarabe ne, wannan Inyamuri ne, wannan Bahaushe ne. Duk wannan a tsaya a Najeriya.
A tsaya Najeriya ɗaya kawai.
Shi yasa shi a Tinubu da ya gwamna ya ba Bahaushe kwamishina a Lagos State, ya ba Inyamuri kwamishina a Lagos State, ya ba Igbo. Shi kaɗai haka a Najeriya. Ana ma mana shaidi ma an ce wai ya kama da Maiduguri.
Eh, haka aka ce, an ce akwai ƴan uwansa a Maiduguri.
Aka ce shi yasa ke son Hausa.
An ce wai
Ni an gaya ma kaka ce bai gina kama da Maiduguri.
An ce Babarbare ne.
Sai ki son Hausa. Haka ake cewa.
Ni akwai wanda ya gaya min ma ya ce ya san ƙanwarsa.
Ai ana aure ko ina. Ana aure ko ina. Ko ina ana aure, ba yanzu gaske tun aure a Kano ba.
Gaskiya. To
Ina yin wanki da kakannin shi. 'Yan Maiduguri ne.
Ranka ya daɗe, na tuba kan na gida su ji ni su ce ina son. Na tuba.
Ba damuwa.
Na tuba. To shin wane irin kira za ka yi ga matasanmu na arewacin Najeriya wanda za ka ga su lokaci ɗaya kawai suke son, sai ka ga mutum ya tashi dare ɗaya ya ce shi sai ya zama attajiri kuma ba tare da ya yi aikin komai ba, ko ya zauna ya dinga mafarki ma ya dinga cewa yana kwance ya ga wasu miliyoyi suna zubowa da sauransu? To wane kira za ka yi da su domin su san cewa ku kanku kafin ku kawo inda kuke a yanzu ɗin nan kun yi gwagwarmaya ne mai nisa kafin kuka zo inda kuke, da kuma harkar shaye-shayen nan da ake yi a arewacin Najeriya, matasanmu, shin wane irin kira za ka yi don su ne manyan gobe, su muke kallo za su riƙe ƙasar nan? To kuma shaye-shaye ya kashe mutum, ba za a ma yi mu'amalar arziki da shi ba. Na haɗa maka tambayoyin guda biyu.
Abin da muke ma su yara matasa gargaɗi, su gani kamar irin mu da muka ce muna tare da manyan mutane, muka yi musu biyayya, yau muka kai inda muke. Saboda in ki duba na ce shekaru na 32, uku, zan ce ko ma 30 ma na tare da ɗan talakin nan, kuma ban taɓa nuna mishi cewa ni ina na isa ba ko kuma ina so in zama wani abu na kaina.
Ka yi biyayya.
Na yi biyayya, shi yasa Allah ya kai ni inda nake. Da nake ga yanzu nan inda muƙamin da ya bani, ya bani chairman ne na gwamnan council wanda yake duk abin da nake kuri cewa na mishi bauta ba kai Bisi Akande ba, wanda yake kamar uba ne yake a wurin shi.
Na Federal
Saboda ina tuna idan za mu je wurin Muhammadu Buhari, idan Buhari bai son ganin Asiwaju, in bai ɗauki Bisi Akande ba, Buhari ba zai gamu ba. Da shi muka kamfen, ni na je ƙauyen shi a Osun State ya fi a ƙirga an gaishe shi. To shi ma na cikin irin muƙamin da aka bani yau. Yasa nake gaya masu ɗan ƙungiya na su ga cewa irin abin da shugaban ƙasa ya mana, wannan ba ƙaramar karama ba ce wannan muƙamin da ya bani. Irin su Yayal Ahmed wanda ya sakataren gwamnati nan garin naku, irin aikin da su Gawuna suka yi, ya yi local government chairman, ya yi commissioner, ya yi deputy governor, shiga da fita da Ganduje, shi ma an ba shi. Zan ce ni kaɗai ne ma matashi da aka ba wannan muƙamin. To kun ga idan suka kalli irin abun da ni har Allah ya kai ni inda nake yanzu, to su ma ma su yi wannan koyi ɗin nan. Amma kin san saboda zamani yanzu ya canza, yara saboda akwai abubuwa na social media, sai su ga cewa kullum sun fi son kawai su yi abu. Kuma in kina lura da yaran nan, in ki gansu kamar mu yanzu da muke shekara 54 ma, in ki gansu, sai ki gansu ga sun ƙara ƙara su tsufa. Saboda me? Tun suna yara sun samu kansu tunanin abubuwan da ba su samu yanzu.
Ko da yaro kai shiga 30 sai ga tsufa. Yanzu na ga yaro wanda ke uke tsara na masu yana nake ya mta 54 bai da ba. Ina ganin su. Saboda me? Sun sa rayuwa cewa yanzu na ake so a samu kuɗi. Kuma ba haka ba ne. Su je su yi haƙuri, idan iyayenka na raye ko ƴan uwanka na raye, kai musu biyayya har Allah shi kai da za ka yi. Saboda in ka ce kai ko dole sai ka samu kuɗi, sai ka yi tafe-tafe, sai an sai maka abubuwa, to gaskiya za ka yi ending wurin shaye-shaye ko kuma ka bar rayuwa kuma ka da iyayenka. So ina musu gargaɗi su yi haƙuri, su je su yi biyayya, su yi karatu. Shine kuma kuna ganin shugaban ƙasa yanzu ma ya kawo law mayo ya yi signing na education, wadda abinda ma a makasudin ki gasa irin ma wannan education ɗin, ya ce yana so ya sake kuɗi a wannan wurin da aka yi first list na wannan gwamnan kansu ya cancel ɗin shi. Ya ce zai sa mutane da sani duk wani appointment da Mr. President ya yi, wanda ya sani direct. Shi ne ce to ina son in taimaka in sake kuɗi wurin nan, amma zan so in sa amintattu na, saboda in aka da education ya lalace, to kamar ka tabarake mu ya su lalace. To muna ma shugaban ƙasa godiya da ya sani cikin wannan wurin education sector na Federal College of Education Keana, Nasarawa State, wanda ke yana mamu Allah alfahari. Ita ce makaranta wadda take tana cikin wadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai wuce ya ba da approval. Yanzu da za mu setting foundation. So kuma ni ne first chairman a wurin. So Ina za mu kuma insha Allah zai maka building wannan tafiya mata ƙungiya da TSO, haka za mu gina wannan makarantar nan da abubuwa standard, sai mun ba shugaban ƙasa mamaki, sai mun kira shi kuma ya kuma shi ta.
Alhamdulillah. Allah ya sa.
Suna amin, muna mishi godiya wannan mukamin da ya ba mu. Mutane suna ganin cewa ba karamar ba kujera ba ce ta ya dace, to ni na mu Allah godiya da ya bani ta. Kuma in Allah ya sa ko duk abin da kuma Duk mutane abin da ba su sani ba, duk abin da za ka zama duniya Allah rubuta.
Allah ya sa ta zama za ta amfani al'umma. Haka ne.
Naɗewa ne, mu dai da musulmai. Sai sa bani zuwa wurin boka, ni bani tsafi. Da aka zo ana ta muƙamayan nan, wane ya kira ni ta. Ni ban zuwa wurin kowa, don mahaifiyata Allah ya jikanta ta sani akan hanyar addu'a har ta koma.
Alhamdulillah.
Ban taɓa sani zuwa wurin boka ba. Da na yi magana ce kamar na yi tuna ma ina yaro, ta ce wani malami da yake unguwar mu sai kira ni. Ya ce shekara kusan 19 yau ko 30 ma, ya ce min ai ya yi mafarkin wani baƙin abu. Ya ce Allah ya tsare ka, Allah ya tsare ka, baya ganin ka. So haka ta azami kuma alhamdulillah, kuma Allah ya rama ta lafiya.
Alhamdulillah.
So ina gargaɗi ne ga 'yan siyasa masu zuwa tsafe-tsafe, suna nan mun sani, su je su shiga nan, to ka tuna fa za ka samu Allah gobe.
Gaskiya.
Saboda abin duniya, duk abin da za ka zama Allah rubuta. Ba sai ka je ka ta tsafe-tsafe ba. Ka je makabarta, ka je na mai amfani shi. Saboda abin duniya.
Saboda duniya.
Saboda duniya. Yau Allah tuba na mai girma Janar Abacha. Yana kan kujera Allah ya shirya. Muna Abuja a 1998. Za mu wuce aka ce an ce Abacha ya rasu ba. Ana ce muna ana mamaki. Iyakar security kuma mu jima da mu gara daga airport ba. Da shi da Arafat. Wani haka da yamma. Muka je AYA kuwa kasa zama. Aka ce an kasa magana.
Dole.
Da duk wanda ya san wannan. Shine ai da Allah ya mishi rasuwa muka so cikin convoy zuwa Kano nan garin mu. Sai wani aboki na ce mai Alhaji Aminu, wai yanzu za a rufe Abacha kenan? Ce zuwa za a rufe shi.
Allahu akbar.
Ya ce a duniya ba komai ba.
Gaskiya.
Sun mun san wannan.
An ce akwai wani bature ma da ya ga an haƙa rami sai da ya sa ihu.
Ya ce Yanzu ma baki sani ba.
Ya suma.
Abin tsoro yanzu. Ki je yanzu gidan shi na Kano.
Haka.
Gidan ya koma ba kowa.
Haka.
Shi dai a ciki. To duk wanda ya bi wannan gidan bai tsoraci Allah ba.
Gaskiya.
Akan mulki. To bai san Allah ba. Yau gashi gidan iyayen sun koma Abuja. Shi ɗaya a gidan shi na Kano. Da kai sa halinka. Ya ka Allah shi mishi rahama, kuma Allah ya mishi ya samu rahama na kabari.
Amin.
Saboda Janar Abacha shi ma ya ma ƙasa da aiki.
Gaskiya ne.
Kuma yana kishin arewa.
Gaskiya ne.
To amma duk wanda ya san cewa mulki ba kuɗi ba ne. Abin da nake kawo magana shi, mu muna da matsalar mulkin da ya ne.
Haka ne.
Don in Abacha zo ba ina tuna na samu mai Janzar Mustapha. Muna hira shi ke ce min akwai wanda shi His Excellency Chairman na NDLEA, Buba Marwa, yana gwamnan Lagos. Kullum sai shigo sai ya koma. Abacha na sama sai a yi musu fasa mai. Ya ce Excellency, ga gwamnan Lagos ya zo Buba Marwa.
To dama ofis ɗin general, Allah ya akwai retirement nan, akwai promotion. Sai ce Almusu ba ina ga zan mun mutum ritaya ba. Ya ce wallahi oga zai maka ritaya. Nan take Almu ya je sun ƙasa.
Zai ba ritaya.
Da oga sun ritaya za maka. To Allah ya ji kanshi.
Amin.
Allah ya sa ya huta.
Amin.
Abin da zan ce miki kenan.
Shin ranka ya daɗe, menene in ka tuna a rayuwarka kake alfahari da shi, kake jin daɗi, ka ce alhamdulillahi ka yi wannan abin da yau ko baka duniya ka bar kamar a kind of legacy behind you da za a dinga tunawa da kai?
Wannan tafiyar Bola Ahmed Tinubu ni na fara ta. Ni alfahari ne na fara tafiya, na je na yi talla kuma na saida.
Alhamdulillah.
Shi ne ke farin cikin shi. Kowaye ne kai a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ka san ni tallanka ka zama abin da ka zama. Na tallata shi kuma an saida. An ce ba zai zama ba kuma Allah yi shi. Mun je ina ne an ce ba gwamnoni, ba fati, ba komi, yau Tinubu ne shugaban ƙasa. Sai nake mishi addu'a wadda Buhari ya ƙare shiga da kuma zuwa Daura. Allah ya gwada mana gobe mu kuma ikoyi badala kuma president insha Allah.
Amin ya Allah.
Allah ya
Shin ranka ya daɗe, menene ya taɓa faruwa wanda in ka tuna kake jin baka jin daɗi, ka ce dama baka gurin aka yi wannan abin, dama baka gani ba?
Kamar abubuwan rayuwa.
Na ɓacin rai ko wani abu, an taɓa wani abu da ya ɓata maka rai an yi shi, ko wani incident ya faru a gabanka wanda ka ji ya ɓata maka rai.
Abin da gaskiya ban daɗi nake iya tuna gaskiya, ban san abin da Allah sa nake so mutumin nan ba. Bola Ahmed Tinubu. Saboda wallahi.
Wannan soyayya ce ranka ya daɗe, ɓacin rai.
Eh, a ina son gaya miki amma labarin ne. Abin da ya faru. Mun zo mu sallah saboda ya tafi ya je China ɗin nan da ya je India. Ya yi yawo ya gaji. Muka zo masallaci muka zauna, bai samu tuwa ba. To irin nan ɗin nan gaskiya ban ji daɗi ba. Mutane suna cewa ai mai gida ka bai zuwa masallaci yau. So bisa ga lillahi fuskar wasu suna jin daɗi. Mu kuma da muka wahala shi ana fara mu dariya kenan. Ki ga ɓacin rai.
Haka ne.
Sai na zo mishi da wani saƙon shi aka ce da cikin gida. Sai na gaya ma CSO. Na ce tun da oga bai zo masallaci ba yau, ga wannan coupling suka ya baki. So ke ga ina son baki abin da nake tuna kullum. Irin wannan abun ranar ban je da masallaci ba. Mun zo an shirya mishi masallaci zauna, ashe ya yawo, ya je India ya yi abubuwa daban-daban, sannan ya gaji kuma ga tsufa.
Ga tsufa.
So ina gaya muku cewa mutumin nan da ake cewa bai da lafiya da lafiya. Tunda muka fara kafin yau shekara 5. Ina ƙara gaya muku tun bai kwana awa 20, 20, bai shan shi ba da bacci ba. Har yanzu cikin ake ki. To sai kuma ga tsufa. To yana cikin abin da muna zaune a masallaci sai aka ce ai ba zai tuba. Amma ga masallaci jama'a to sai kuma an fara mu dariya sai kila zai mutu ko wani abu. Shi da ke ga wannan hoton da yi ya zagaye bila ɗin ƙasa ya shiga ofis ɗin shi.
Allah sarki.
Saboda abin da na interview wannan a DITV kuma zan ƙara gaya muku yau. Wannan da irin interview yau shekara 2 kenan. Rai yana hannun Allah.
Gaskiya.
Bai hannun kowa, bai hannun 'yan siyasa, bai hannun kowa. Shi ke ɗaukar lokacin da su. Da kai bacci ba ka san da ke ba. Ko kai president ne. Sannan duk abin da za ka zama Allah ya rubuta. So magana wai a ce wai Tinubu zai mutu, mu ma da annan yanzu mutum ne mutu kan Tinubu. Hurumi ne na Allah, ba a shiga. Ba a shiga. Abin Allah kayan shi. Ko mu wannan da muke interview mu san ko za mu kai gobe ba. Amma a zo ana ta wani kurin wani zai mutu, to Allah ya san gobe. Ina ƙara gaya ma 'yan siyasa irin mu da sauran mutane su bar kawo magana mutuwar mutane. A bar shiga hurumin Allah. Saboda Allah ya san gobe. Ba maganan mutuwa ɗin nan an kawo mu aswaji ta koyaushe. Suna su mu Allah kan shi. Yau ga Buhari nan. An ce zai mutu, zai mutu. To muna roƙon Allah, Allah shi ma shi ara mishi ran shi. Mu kuma da ara Allah gwada muna mun kai lokacin don ciki.
Ranka ya daɗe, na sha yin hira da mutane da yawa haka, musamman masu kamfanoni masu zaman kansu ko 'yan kasuwa wanda za ka ga suna ɗaukar nauyin al'umma, suna ba su ayyukan yi, suna taimakon su, kuma sai ka ji ana cewa akwai gurare da gwamnati ta buɗe domin a dinga tallafawa irin waɗannan bayin Allah masu waɗannan kamfanunnukan. Amma koyaushe suna kukan cewa wannan tallafin baya kawowa gare su. Shin wane mataki kuke shirin
Abin da zan ce miki, akwai abokin wanda yake yana cikin tafiya da na Bola Ahmed Tinubu kuma ya ba mu gudunmawa ƙwarai, Alhaji na Madina, wanda yake Mutum ne wanda yake ɗan kasuwa a Kano, kuma shi ma na kishin Bola Ahmed Tinubu. Da Allah ya sa zuciyar nashi na kyau namu da kyau. Mun zo nan a Kano, sai ce akwai taro da ake na 'yan kasuwa. Wanda yake ina wani wuri ma, ya ce da Allah in dawo in zo in ba 'yan kasuwan nan magana. Saboda in yi magana ya zan shugaban ƙasa na ji. Ya gayyace ni, sun yi gagarumin taron, mutane suka tara kusan miliyan 200, miliyan 300. Sun sai fire service, sun sai asibiti ma suna gina yanzu. 'Yan kasuwan Kano da kuɗinsu suka bani program ne ba a sani ba, amma saboda mutuncin da shi Alhaji na Madina tare da su, sai suka bani minti 2. Ya ce aga wanda ya ma Tinubu campaign ya zo, da Allah su bashi ko minti 2 magana. Da gaya musu cewa nan ban abin da za ku alfahari wannan taron naku, uwar Bola Ahmed Tinubu fa ita ce iyalon da general, ya kasuwa ce, kowa ya santa. Don haka ku nan kuna taron Bola Ahmed Tinubu. Idan 'yan kasuwa suka je Lagos, duk business ya ƙare Lagos, gidan mashi ake sauka, da kuma shi ne shugaban ƙasa. Wannan hurumin naku insha Allah za mu gaya mishi. Ya ce kuma wannan taron muka yi za mu ɗauka kuma za mu aika mishi. So muna sa ran insha Allah muna nan muna magana shi da Alhaji na Madina da yake tare da su 'yan kasuwan cewa za a samu a shirya da tara abin sorry, nan tara investment na masu harkokin kasuwanci da gwamnati.
Chamber of Commerce.
Eh, Chamber of Commerce da sauran da wannan insha Allah duk abin da ake buƙata na gudunmuwa Za a taimaka musu, saboda ai komi ba a zama gwamnati abu kanta.
Za su samu tallafin zai dinga isa gare su.
In za a samu waɗannan irin 'yan kasuwa da suke taimaka ma gwamnati, su ai duk a jawo su a ƙara musu. Kamar shi akwai wani da aka haɗa da shi yana su irin wannan Moniepoint, ana kiran Biba Espera, wanda yake na zagaya a shagon shi a Kano. Tun da nake a rayuwa na ma ni ba taɓa ganin wannan kasuwan ba sai jiya. Na zagaya ko ina ga kaya da yake Abun ya mana maki.
Sai ka ɗauka a Dubai kake ko ranka ya daɗe. Ka san Kano London ɗin London.
Kano nan. Nace sai nake mishi tambaya, ce ai akwai mutane sukan zo daga nan Nijar, sukan zo. So mutane mu da suke ce ai zanga zanga, da Allah su magana zanga zangan nan. Zanga zangan nan ba wannan kasuwanci ba. Ko ma baya ne. Ai hankuri, ai hankuri, ai hankuri.
Shin a ƙarshe wani kira za ka yi ga 'yan kasuwa da kuma 'yan siyasa da manyan attajiranmu da yadda za a haɗu a haɗa kai a gyara ƙasa ta Najeriya?
Abin da zan ce, tun da Allah ne yanzu ga ya ba shi wannan shugaban ƙasa mulki hannun shi, su zo su goya mishi baya, su ba shi shawarwari a samu ci gaba saboda 'ya'yanmu. Saboda abin da ke cewa kullum kamar irin mu da kana shekara 50 da biyan abu aka gama, in ba samun sa'a ba sai dama annabi ya
Za ka maimaita na baya ba.
Su me yake nema a duniya? Za ka je kana ta tsafe tsafe. So su yi tunani bare su ma sun girme yayan mu ne, suna shekara 80, su da malamai, so a zo a mara mishi baya mu taimaki ƙasar nan, saboda ƙasa ta riga ta lalace dama, talauci ya riga a duniya. So gaskiya yana ba da gargaɗi wa Allah ya haƙuri juna, a zo a haɗa kai a taimaki ƙasar da. Wannan san shi wannan mutumin Allah ka mana ƙasar ci gaban shi ba dukiya ba. Ina tunanin muka dawo daga tafiya an gyara Defense House. Ha, mu ma san cewa duk shugaban ƙasar za a yi Najeriya zai tare ni a Defense House. Muna sauka muka ga ya aka yi, sai wuce gidan shi a Sokoto. What is there? Ita ne Defense House. Amma na da lokacin Buhari ana wani layin ɗin motoci, ana wani kuri. Tunan Buhari gama bai je Defense House ba. Daga nan za mu je Eagle Square da gidan shi fito. Wannan mutumin shi kawai mulkin ne ke jira. Ba ya bin sorry. Bai zama kawai ceremony president na jama'a. Kawai Allah ne ya sa kawai zan ba wai abai da mishi ba.
Ba wai kuɗi ya zo nema ba.
Sai da ma in kina tuna ma sai da kusan wata ko 5 daga Sokoto za a Sokoto zuwa opening shi. Bai dame shi ba. Mutane ba san shi bane, ku je kusa gare shi. A Lagos gidan shi da yake kwana a gadon shi na interview a Rice shekara 5 suka ce har yanzu gadon shi in ba ma da aka gina mai sabon gida ba, gidan shi ya kai shekara 25 da kwana shi. Kuma da kawo sama sai ga birnin ɗin shi. Ina san shi. Yasa ne da shi. Ba wai ba sai ya baka kuɗi ba. Kowa magana kuɗi.
Amma irin kyautar da Allah mutumin nake kallo da wisdom da Allah ba shi. Kai Bahaushe ne, kai Bayarbe ne, inda za ka kawo gudunmuwa ya ɗauke ka.
Shin ranka ya daɗe, ka yi shura akan mu'amalantar mutane da kyautata musu. Shin wai meye sirrin da kowa in ya taho sai ya yo gurinka, kowa in ya taho sai ya yo gurinka? Meye sirrin na wannan taimakekeniya da ake ce kana yawan yi wa al'umma?
To ni abin da sa na ɗaya ban da girman kai ba, ina son waɗi haka Allah yi. Mutane sun su an ganin shugaban ƙasa, ka gani da vice president, kuma sai da talakawa. Kuma ko kai ƙaramin yaro ne, ba zan wulaƙanta ka ba. Suna gode abin da Allah mu. Ko ina kuma haka Allah yana duniya. Kuma abin da nake ma Allah godiya, ki ga duk wannan mutane ke baki labarin cewa muna ba su magana, ni ban yi minista ba, ban yi ko can ma bai na local government, haka Allah ya tsaro ni. Mutane suna sona. Duk duniya ƙungiya ta bai ita. In yanzu sauka America ana jira na. In yanzu sauka a Paris ana jira na. Kuma ba kun yi ba ne. Ina tuna shi shugaban ƙasa da aka zo aka fidda list na PCC.
Mu'amala.
Saboda adawa da ake manzo Allah ɗauka tafiya na. Ta wannan TSO kin faɗi. Sai na sami shi ran Juma'a. Da Kashim da Ganduje suna tsaye, sai ya zo na wajen haka. Ya ce na ji an ce babu sunanka a cikin PCC. Ya ce ina aikin da kai da ka fara. Ya ce ka hankuri. Wallahi na tuna maganar nan. Ya ce ko ni lokacin Buhari memba aka bani. Ya ce amma wannan abun da ni da sunana kana amfani da shi TSO ɗin nan. Ya ce ta wannan ƙungiya. Ya ce na biyu ina jin surutu daban-daban. Ya ce har yau wallahi ba wanda zai ce ka ya ba kuɗi. Ya ce amma muna son kuɗi tun da takara muke yi. Ya ce ga speaker na Lagos State Obanikoro da in an samu kuɗi kuma da shaida da su. Nan take kamar masallaci. Tun lokacin nan hankali na kwanta da Bola Ahmed Tinubu. Na son gama kira halin su. Ya yi kira da iya. Sai gashi washe gari an kasuwa na an ce na shiga PCC. Yau gashi ya bani chairman gwamnatin su cikin elders wanda ke daga wannan kujerar da ya bani yanzu ko ni kana samu.
Insha Allah.
Insha Allah. To ni ba mulki da ni ba. Dan ni ina tsoron Allah, gobe kan mutu da haram zaka Allah. Mulki bala'i ne ba. Ana kuri ba za a zama gwamna, wannan bala'i na Allah. Wallahi sai Allah kai ga account abu. Kwana guda mu ce kwana da yunwa sai Allah ta bi ka. Ina magononi huɗu ba. Wallahi kujerar nan bala'i na. Sai ka account ɗinta. Mutum duk kai ya kwana a yunwa, manzon Allah ya ce sai an tambaye ka. Amma wa kana kori kai za ka zama gwamna, wallahi bala'i ne. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, kuma Ubangijinmu Allah ya sa wannan abun da muke yi ya amfani mu.
Amin. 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 Wayewar kai da dukkan abubuwan da gwamnatin shi His Excellency Bola Ahmed Tinubu take ciki. Muna kuma godiya sosai sosai da lokacinka da ka ba mu, duk da kana da uzurori da yawa, amma ka daure ka ba mu lokaci domin ka faɗa wa al'ummar ƙasata cewa ga fa yanayin da ake ciki.
Insha Allah.
Muna godiya sosai sa, muna godiya.
Babu damuwa.
Masu kallo da sauraron mu, ni kaina na tsunduma cikin sauraron abin da ƙasata Najeriya take ciki. A madadin babban baƙonmu, wato Honorable Aminu Suleiman a Tinubu Support Organization kuma jagaban Gwandu. Sarautun nashi fa suna da yawa. Sannan shi ne sarkin samarin ina ne ma ranka ya daɗe, me sunan garin na nasu, Idoma ne ko?
Chairman. Idoma.
Idoma Kingdom. Sannan kuma Oyi Ihitu of Idoma Kingdom. Sannan kuma shine Attorney Awe of Akure Kingdom.
Akure.
To kun ji fa, sauran fa a Kano kuma ina nan ina jira a zo a kuma bashi sarkin. To ku da kanku za ku shawarta sarkin me za mu bashi a Kano State. Muna ƙara godiya ga babban baƙonmu da dukkan mutanen da suka taimaka shirin In Ka Ji Wane ya tabbata. Ni Hindatu Bashir Na'ibi nake cewa mu haɗu da ku a wani makon domin mu ga wane shark ɗin za mu kuma ɗauko muku. Assalamu alaikum wa rahmatullah.